Gwamnatin jihar Kano ta yanke shawarar janye izinin aikin 'yan jarida 14 da ke fitar da rahotanni daga gidan gwamnatin jihar. Wannan mataki ya jawo tambayoyi da damuwa a tsakanin al'umma da 'yan jaridar, domin har yanzu ba a bayyana cikakken dalilin da ya sa aka ɗauki wannan mataki ba. A ranar Litinin 22 ga watan Oktoba shekara 2024, mai magana da yawun gwamnan Kano, Sanusi Bature Dawakin Tofa, ya sanar da janye izinin waɗannan 'yan jarida ba tare da cikakken bayani ba. Ya umarce su da su koma ma'aikatunsu domin a sauya su da wasu. Wannan mataki ya zo wa 'yan jarida da sauran jama'a a matsayin abin mamaki, musamman ganin cewa ba a bayyana dalilin janye izinin cikin cikakken bayani ba. Sakon da mai magana da yawun gwamnan jihar Kano ya tura wa 'yan jaridar ya ƙunshi cewa: "Abokaina 'yan jarida, ina godiya gare ku bisa jajircewarku a cikin shekarar da ta gabata da watanni kaɗan. Abin takaici ne cewa yayin da nake ƙasar Sabiya a makon da ya gabata, wasu abubuwa da ba a bayyana ba sun faru, kuma shugabancin ya yanke shawarar ɗaukar wannan matakin a wannan lokaci mai mahimmanci." Wannan ya ƙara haifar da tambayoyi ganin cewa ba a fayyace abubuwan da suka faru ba. Wani rahoto ya nuna cewa hatsaniyar da ta faru tsakanin jami'an tsaron gwamna Abba Kabir Yusuf, musamman ADC na gwamnan, da wasu 'yan jaridar gidan gwamnatin Kano lokacin da suka yi rakiyar ziyarar ta'aziyya zuwa Jigawa, na iya kasancewa ɗaya daga cikin dalilan wannan mataki. Duk da haka, wannan ba shine dalilin da aka bayyana ba a hukumance. Kamar yadda wata majiya ta bayyana, duk da cewa gwamnan ya jinjina wa 'yan jaridun bisa jajircewa kan aikinsu, akwai wasu da suke kusa da gwamnan da suke hana ruwa gudu wajen samun damar 'yan jarida su gudanar da aikinsu yadda ya kamata. Har ila yau, duk da cewa gwamnan yana ba da tallafi ga 'yan jarida da suke aiki tare da shi, wasu daga cikin 'yan jaridar sun bayyana cewa taimakon baya ƙarasowa gare su. Duk da haka, suna miƙa godiyarsu ga gwamnan bisa karamcinsa. Takardar sanarwar ta lissafa sunayen 'yan jarida 14 da suka hada da Aliyu Yusuf, daraktan wayar da kai, Sani Suraj Abubakar, PRO, Adamu Dabo, FRCN, Naziru Ya'u na ARTV, Sadiq Sani na ARTV, Rabi'u Sunusi na Triumph, Umar Sheka na Freedom Radio da sauransu. Wani daga cikin abin da ake zargin ya haifar da janye izinin ya faru ne lokacin da wasu daga cikin 'yan jaridar suka nemi ganawa da gwamnan jihar Bauchi, Bala Muhammad, lokacin ziyararsa zuwa Kano domin halartar wani taron addini. An bayyana cewa ba su sami izini ba kafin su nemi ganawar, kuma wannan matakin ya harzuka wasu jami'an gwamnati. Rahotanni sun ce wani SA na cikin gida mai suna Najib ya gansu a masaukin gwamnan Bauchi kuma ya sanar da wani jami'i, wanda ya kawo sanadiyar ɗaukar wannan mataki. Wasu 'yan jarida sun ba da labarin cewa a wani lokaci da suka yi aikin tsawon sa'o'i daga safar zuwa dare, jami'an tsaro sun hana su shiga wurin cin abinci duk da cewa sun kasance tare da gwamnan tsawon lokaci. A lokacin da gwamnan ya lura da cewa babu 'yan jarida, ya tambayi dalili kuma an faɗa masa abin da ya faru. Gwamnan ya yi wa jami'an tsaro faɗa tare da yin alkawarin za a zauna tare da su da ma'aikatan tsaro don tattaunawa kan mahimmancin aikin kowa. Duk da haka, wannan zaman bai kai ga cikakken tattaunawa ba saboda yawan ayyukan da suka yi wa gwamna yawa a lokacin. Kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 ya tabbatar da 'yancin 'yan jarida na gudanar da aikinsu cikin 'yanci da inganci. A ƙarƙashin sashe na 39 na kundin tsarin mulki, duk wani ɗan ƙasa, ciki har da 'yan jarida, yana da cikakken damar bayyana ra'ayinsa da neman bayanai. Wannan yana nufin cewa 'yan jarida suna da damar gudanar da bincike da rahotanni ba tare da tsangwama ba, ko da ofisoshin gwamnati ne. Duk da cewa jami'an tsaro na gidan gwamnati sun san 'yan jaridar da kuma alamun shaida da suke da shi na aiki tare da gwamnati, akwai rahotanni da suka nuna cewa suna tauye haƙƙin 'yan jaridar ta fannoni daban-daban, wanda ya ci karo da dokar ƙasa da tsari na demokuraɗiyya da ke tabbatar da cewa 'yan jarida suna da 'yanci na neman rahotanni da labarai a kowane yanayi, musamman 'yan jaridun gidan gwamnati. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya taɓa gargaɗin jami'an tsaro, ciki har da ADC na gidan gwamnati, inda ya umarce su da su daina hana 'yan jarida yin aikin su da kuma daina tsangwamar su. Wannan mataki na gargaɗi ya zo ne sakamakon ƙorafe-ƙorafen 'yan jarida kan yadda jami'an tsaro ke tsangwama musu yayin gudanar da ayyukansu. Lokacin da 'yan jaridar suka kai rahoton wannan lamarin ga kwamishinan yaɗa labarai, ya ce laifinku ne saboda ku 'yan jarida ne waɗanda za ku iya ɗaukar matakin da ya dace saboda kun san haƙƙoƙinku. Kamar yadda wani masanin kimiyyar gudanar da gwamnati ya bayyana, Baya daga cikin doka sallamar ma'aikaci na dindindin ko na kwantiragi ba tare da bayyana dalilin korar ba. Sannan kafin a sallama ma'aikaci ƙarami ko babba, yana daga cikin doka na a sanar da shi kafin lokacin. Sannan idan ana zargin ma'aikaci da wani laifi, yana ɗaya daga cikin haƙƙinsa na a rubuta mai takarda ta gayyata don ya zo ya kare kansa ko ya amsa laifinsa, wadda ake kira query. Don fahimtar cikakken 'yancin 'yan jarida a ƙarƙashin tsarin mulki, mun samu damar tattaunawa da wani lauya wanda ya bayyana cewa 'yancin 'yan jarida ba za a iya tauye shi ba. A yayin hirar ya bayyana cewa duk wani yunƙuri na tsangwamawa ga aikin 'yan jarida yana cin karo da kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999, wanda ya tabbatar da cewa 'yan jarida suna da cikakken 'yanci.
Barista, ita gwamnati A kan kanta misali tana da 'yancin ta ɗauki 'yan jaridar da za su yi aiki nata, misali su kare muradanta, kuma watakila idan tana zargin abu ya saba da ra'ayinta ta kore su. Idan kuma korar za a yi, doka ta ba da dama a kori mutum, misali kawai gwamnati ta fito daga ɗaki ta ce na kori suwana ba tare da wani bayani ko wani abu makamancin haka ba. Haka zai ba wasu 'yan jarida dama su yi aikinsu kuwa ba tare da jin tsoron wani abu ba, idan akwai waccan damar da ita gwamnati take da ita?
To ai Amiru, ita ka'idar ɗaukan aiki da sallamar ma'aikaci ai ita ma doka ce mai zaman kanta ƙarƙashin dokokin labor law. Kuma ko shakka babu gwamna yana da iko ya ɗauki ma'aikata, kuma gwamna yana da iko ya sallama ma'aikata, kamar yadda kamfaninnika suke da iko su ɗauki ma'aikata haka su sallama, kamar yadda kai ma kake da iko ka ɗauki ma'aikaci ko a ɗauke ka ko ma dai ya ne, in dai magana ake ta ɗaukan ma'aikaci da sallamar ma'aikaci da yanayin yadda za a yi aikin da kuma menene, akwai ƙa'idoji da dokokin da suke tafi da su. So kai tsaye so nake na ce eh, gwamna yana da dama ya ɗauki ma'aikacin jarida a gidan gwamnati. Tambayar anan shine, shin gwamna yana da dama ya kora a lokacin da yake so, ko kuma a'a akwai ƙa'idoji da ya kamata gwamnati ta bi wajen sallamar ma'aikata? Amsar shine ko shakka babu akwai ƙa'idoji da ya kamata a ce an cika wajen sallamar ma'aikata. Shin an bi wannan ƙa'idojin? Wajibi ne mu gaya ma 'yan siyasa gaskiya, Amiru. Wajibi ne mu sanar, mu nuna ma 'yan siyasa cewa a lokacin da ba su taka matakin ɗare madafan iko ba, lallashi ne tsakaninsu da talakawa. Amma da zarar sun hau kujerar mulki sun zauna, sai ya zanto cewa babu maganar lallashi, babu maganar daraja talaka, ba maganar kimanta talaka, sai magana kawai ta yanzu ni ne shugaba, ni ne zan zaɓi yadda zan yi a lokacin da zan yi. Ƙaulan wahidan wannan ba daidai ba ne ba. Saboda haka amsar ka ita ce eh, a ƙarƙashin ƙa'idar ɗaukar ma'aikata akwai sharuɗa. Haka zalika kuma idan za ka sallama ma'aikaci shi ma akwai sharuɗa. Shin an cika su?
Matakin janye izinin aiki ga 'yan jarida 14 a Kano ya jawo cece-kuce kan 'yancin aikin 'yan jarida da tsare-tsaren dimokuraɗiyya a Najeriya. Tsarin mulki ya tabbatar da cewa duk wani ɗan jarida yana da damar gudanar da aiki cikin 'yanci kuma ba tare da tsangwama ba ko tauye haƙƙi. Don haka akwai buƙatar a ci gaba da tabbatar da cewa doka tana kare haƙƙin 'yan jarida domin dimokuraɗiyya ta ci gaba da tafiya yadda ya kamata. Yayin da wasu kafafen yaɗa labarai suka riga suka fara maye gurbin 'yan jaridar da aka cire, muna kira ga Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya ɗauki matakin da ya dace don tabbatar da adalci. Abu ne mai mahimmanci a gayyaci 'yan jaridar da aka janye izinin aikin su don tattauna batutuwan da suka faru. Wannan zai ƙara tabbatar da fahimtar juna da haɗin kai, domin aikin jarida na taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da gaskiya da cikakken bayani. Dimokuraɗiyya tana buƙatar tsarin aikin jarida mai cikakken 'yanci wanda ke tallafawa tabbatar da gaskiya da doka. A matsayinmu na 'yan jarida masu zaman kansu, muna ganin yana da matuƙar muhimmanci a kula da mutunci da martabar kowane ɗan jarida. Bayyana sunayen 'yan jarida da aka cire a fili yana iya yi musu kama da masu laifi alhalin ba a bayyana dalilan ƙarara ba. A maimakon haka, ya fi dacewa da a tura musu takardar sanarwa na sauya su idan har wannan matakin ya zama dole. Wannan zai tabbatar da cewa an kiyaye martaba da adalci ga dukkan sassan da abin da ya shafa. Muna fatan wannan matsala za ta samu mafita cikin gaskiya da tsarin doka. Masu kallon mu, me ra'ayinku?